To Hafsat Rabiu Haruna, ke ce shugabar ƙungiyar da ke ba da kulawa ta musamman ga masu babbar buƙata da aka fi sani da Special Gems a nan jihar Kano. Me ƙungiyar ki take domin ganin an tallafi masu babbar buƙata a jihar Kano?
Ƙungiya ta abin da take yi don ta ga an tallafi masu buƙata ta musamman shine wayar da kan al'umma, gaya musu abin da yake kawo wannan cutar, ta yaya za a taƙaita ta, ta yaya za a ba su magani, ta yaya za a kula da su. Daga kan farko shine kamar encouraging mata masu ciki zuwa ga Ƙarfafa musu gwiwa da su je su yi awo.
ƙarfafa musu gwiwa ko?
Idan kana da ciki kar kai wasa da awo. Idan ka je awo a wannan lokutan ana taƙaita rashin yaɗuwar wannan cutar insha Allahu.
To wannan ƙungiya taki ta samo asali ne tun daga samun kai a ɗaya daga cikin waɗanda suke da wannan larura. Yaya rayuwa da masu ɗauke da wannan babbar buƙata take?
Rayuwa tare da masu buƙata ta musamman ɗin nan tana da faɗakarwa da yawa, domin kana koyon haƙuri, kyautatawa da jin ƙai. Saboda mutane ne in ka kalli halittarsu ba abin da suke iya yi wa kansu, komai sai an yi musu. Sai ka ba su abinci, sai ka musu wanka, sai ka shirya su, sai ka ɗaga su, sai ka juya su. Wani sa'in ma kwanciya idan baka gyara musu da kyau ba ba sa iyawa, sai ka yi musu ta kwanciya bacci. To tare da su kana koyon jin ƙai, kana koyon tausayawa da kyautatawa.
Wato babban aiki ne kenan. Tunda kin yi maganar ko juyawa idan ana kwance baya yiwuwa, wataƙila baccin ma da ake yi da daddare rabi da rabi kenan yake samu.
Eh, wani sa'in. Kuma ka san matsalar shine kamar da ba sa magana. Har gwanda wani sa'in masu magana da sauƙi, tunda ko in suna rashin lafiya ba a ganewa, ba sa magana. Saboda ba za su ce maka nan yana min ciwo ba, a'a nan ne ga abin da yake damun. Ba ka sanin taƙamaimai me yake damun.
To yaya batun zuwa asibiti domin ci gaba da kula da lafiyarsu?
Muna zuwa asibiti, su ma kuma mahukunta da masu ba da masu kiwon lafiya na asibiti suna iya daidai bakin gwargwadonsu, suna ƙoƙari. Amma kula da su yana da consuming time because magungunan yana buƙatar lokaci da kuma mutum
Yana buƙatar lokaci sosai. Sadaukarwa.
Sadaukarwa. Saboda wani sa'in Yawwa, abu ne na rayuwa, ba abu ne da za a ce an fara yau an gama gobe, a'a, abu ne da sai ka gaya wa ranka.
Mutum ya sadaukar da kansa a kansu. Ɗorarre.
Yawwa, ɗorarre, rayuwa kake da su. Kuma ka san an ce rayuwa ai ba abu ne da za a ce yau gobe gobe, sai ran da Allah ya nufa aka gama.
Gaskiya ne.
Sannan kuma magungunan su suna da tsada. Sai an yi da gaske, sai an jure. Kula da su komai nasu yana da cin lokaci da ɗan kuɗi. Shi yasa ake kira da mahukunta da gwamnati da su tallafa su ɗan agaza wa iyayensu.
Da kuɗi. To wannan ƙungiya taki na san dole akwai bincike da take gudanarwa, musamman kwatanci da ake samu da ƙasashen da aka ci gaba da kuma nan gida Najeriya. Ya kike kallon yadda masu wannan babbar buƙata suke samun kula daga ƙungiyoyi masu zaman kansu ire-iren naki da kuma gwamnatoci idan an kwatanta da nan gida Najeriya?
Gaskiya a nan Najeriya muna da ƙarancin wannan. Shi yasa ni ma na shiga na fara tawa ƙungiya. Akwai wannan ƙarancin. Akwai wata ƙungiya a nan Kano ana ce mata Heaven Homes Foundation. Tana taimakawa sosai sosai sosai, saboda ita ma ta kasance uwa ce wacce ta fara abu, uwa ce ga masu buƙata ta musamman har guda biyu. Tana da CP, tana da Down syndrome. Ita ma a dalilin su sai ta fara. Tana taimakawa sosai, tana musu aike, tana kira ga mahukunta, kuma ma ita ma dai ta hanyoyin sada zumunta na zamani take. Haka in ta sassaka kamar masu buƙatar su taimaka musu suna fitowa suna musu aiki. Haka take. To dama shine maƙasudin mu, muna ƙoƙarin mu faro shi mu ga yanda zai kasance da kuma taimakekeniya daga hannun gwamnati da masu ƙarfi zuwa ga daga kan hospital bills ɗinsu, kamar a ce kuɗin magungunan su, kulawarsu, saboda wasu zaka ga ko an kawo an ce an samu emergency surgery za a yi ko abu, wani sa'a iyayen ba su da yadda za a yi ko abu. To a irin wannan ne wani sa'a idan ka saka, in Allah ya sa an samu mai hali sai ya turo, sai a taimaka musu sai a yi.